Wayyo Allah, matsala ta zo. Ah. Hey. Oh, kai. Ehe. Hey, hey, ah, ah. Oh, kai, wace iriyar matsala ce wannan? Kai. Wayo, kai, ko dai lakata ta karye ne. Oh, wannan likitan faso yake ya kashe ni.
Sakwat, me kake yi da wannan agogon a hannunka? Kuma duk ya naga gidan gaba ɗaya a hargitse.
A'a, kawu, shan magani ba yi da sauƙi fa.
Haka ne.
So nake in sha magani na mana.
To don Allah, menene alaƙar shan magani da wannan agogon da yake hannunka?
Likita ne ya ce in dinga shan magani na sau uku a rana. Ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 12 na rana, da kuma ƙarfe 6 na yamma.
Har yanzu dai ban fahimci dalilin da yasa kake riƙe da agogo a hannunka ba, kuma gaba ɗaya gidan ya hargitse.
A'a, magani na zan sha mana.
Ina jin ka.
Eh, gani ne ai to 12 ta wuce har kusan ƙarfe 1 ma, shine nake so in mai da hannun agogon ya dawo 12 saboda in sha magani na.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo asarar kuɗin da na yi da sunan biyan kuɗin makaranta.
Kawu, lafiya ka kuwa? To kai a ganin ka me ya kamata in yi? Ko kuma in mai da hannun agogon ya koma ƙarfe 7 na safe sai in fara shan maganin tun daga farko.
A'a, ka juya shi ya koma jiya, shashashan banza.